Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القائل: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa, abinda khutba take tattaunawa a yau ci gaba ne akan wadda ta gabata a satin da ya wuce dangane da hatsarin riya da kuma yadda take rusa ayyuka na musulmi. Saboda haka mu yi taka tsantsan ko mu matakai na kariya. Za mu tattauna akan wasu matakai idan musulmi ya bi su, bi iznillahi zai samu kariya daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala daga sharrin riya da kuma son a ji ko son a gani. Ya ku musulmi, mu sani cewa sharrin riya sharri ne mummuna mai tsanani, amma akwai matakai waɗanda yake cikin ikon Allah idan mutum ya ɗauka zai samu kariya daga wannan sharri. Daga cikinsu akwai abin da ake cewa ikhlasi, ma'ana tsarkake ayyuka domin Allah maɗaukin sarki. Domin duk ba wanda yake da ikhlasi to ba wata hanya ta mashiga ga shaiɗan a gare shi balle har ya iya ɓata masa aikinsa. Lokacin da shaiɗan ya lashe takobin cewa sai ya halakar da bayan Allah ga baki ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya tabbatar masa da cewa lalle bayina ba ka da wata hanya na wato batar da su ko kuma rikita su ko sanya su yi shirka ko kuma su yi kafirci. Shi kuma ikhlasi wato matsayinsa kamar rai ne a gangar jiki na ɗan adam. Duk gangar jikin da yake babu rai ya zama kuma matacce, shikenan duk aikin da babu ikhlasi a cikinsa to wannan aiki kuma ba karɓaɓɓe ne ba a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya kuma musulmi, mu sani cewa daga hanyoyin da ake bi domin samun kariya daga faɗawa riya ko son a gani ko a ji aikin da mutum yake yi, akwai addu'o'i wanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma da wanda suka zo a sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala yake ce mana idan wata fisga ta same ka daga shaiɗan, to ka roƙi Allah madaukin sarki tsari daga sharrin shaiɗan. Ma'ana mataki na farko da mutum zai bi domin kare kanshi daga sharrin riya shine ya nemi tsarin Allah madaukin sarki daga sharri na shaiɗan. Kuma Allah ya ce lalle waɗannan ma waɗanda yake masu jin tsoron Allah, idan wani abu ya shafe su na daga shaiɗan, Sai su tuna Allah, sai su dawo a cikin hayyacinsu. Sa'an nan a wata ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce, ya Ubangiji, ina roƙonka tsari daga fisga ko kuma waswasin shaitan. Ma'ana rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Addu'a ce mai muhimmanci wanda mutum ya kamata ya riƙe domin samun tsari daga sharrin shaitan. Allah ya kare mu. Bayan haka, wato sharrin riya yana da girma mai matuƙa, kuma hanyoyin da yake shiga cikin aiki da zuciyar mutum musulmai, Allah kaɗai ya san irin waɗannan yawan irin waɗannan hanyoyi. Shi ya sanya ba wanda a karan kansa da ƙoƙarinsa zai iya kare kansa daga hatsarin shaiɗan da ke afka mutum zuwa riya, wallahi sai da taimakon Allah maɗaukin sarki da rahamansa. Allah ta'ala ya taimake mu kuma ya rahama akan mu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani bayyananne dangane da wannan sharri da kuma maganinta. Wata rana yake ce masahabai, ya ce wato sharrin riya da kuma matukan koyuwanta ta fi koyuwa akan tururuwa wacce yake baka, wacce take tafiya akan falalan dutse. Ga kalan su iri ɗaya, ba za ka iya ganin tururuwan ba saboda kala sun saje, to haka take iya shiga cikin mutum bai ma san lokacin da za shiga ba kuma ya rusa masa aiki. Sai Abubakar radiyallahu anhu yake ce masa, ya ce ai shin abin da muka sani na shirka shine cewa mutum ya haɗa wanda Allah madaukin sarki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai shirka ta fi koyuwa a cikin ku fiye da tafiyan tururuwa akan dutse. Sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in gaya maka abin da yake idan ka yi shi Allah zai kore maka sharrin ƙaramin riya kuma da mai girmanta. Sai ya ce na'am. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ka ce, ma'ana ga addu'ar da zaka riƙa yi: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka akan in yi shirka da kai, in hada ka da wani wajen bauta, sawa'un shirka babba ko karama ita ta riya din, kuma ina roƙonka gafara idan na yi ba akan sani ba. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Sa'annan daga cikin irin wannan addu'o'i na neman kariya, an rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin irin wannan addu'a, yana cewa Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali min ar-riya wa lisani min al-kadhib wa aini min al-khiyana fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Mana ya Allah, ka tsarkake zuciyata daga munafunci, ka tsarkake aiki na daga riya, sa'annan ka tsarkake harshe na daga ƙarya, ya Ubangiji Allah, kuma ka tsarkake idona daga ha'inci, saboda kai ne masanin abin da yake ya koyi, wato ha'inci na ido da kuma abin da ƙirazan mutane suke koyewa. Ya ku an uwa musulmi, har yanzu daga cikin matakin da mutum zai bi domin kare kansa daga sharrin riya, akwai ya zama cewa duk aikin da ya zama cewa ba tilas ba ne sai an yi shi a bayyane, mutum ya zama akwai wani aiki wanda yake tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba wanda ya san yana wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya zama cewa ka ɗauka ma kanka wasu raka'o'i ko sallah a cikin dare wanda babu wanda ya sani, ko karatun Alkur'ani, ko wata sadaka a ɓoye, ko yaye ma wani baƙin ciki ko kuma damuwa, ko kulawa da zaurawa da marayu, ko kuma biyayya ga mahaifa, ko abin da ya shafi yawaita istighfari musamman da asuba kafin fitar alfijir, ko kuma mutum yana keɓe shi kadai ya tuna yau, ya tuna gobe, ya tuna ayyukansa, ya yi hawaye saboda jin tsoron Allah madaukin sarki, ko kuma sasantawa tsakanin mutane masu rikici da junansu, ko kuma yin azumi ba tare da wani ya sani ba, kai da sauran ayyuka dai waɗanda yake mutum ya yi su a ɓoye babu wanda ya san ma yana yi sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan mataki ne babba na kare kai daga riya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito yana cewa duk wanda yake da ikon yin wani aiki wanda yake a keɓe wanda babu wanda ya sani, to ya ƙoƙari ya zama cewa yana yin haka. Hassan al-Basri babban tabi'i yake cewa dangane da sahabbai da tabi'ai, yake cewa mun sami wasu al'umma, ma'ana yana nufin sahabbai da tabi'ai, yana nufi yana cewa babu wani aiki a duniyan nan wanda yake idan dai har za a iya yin shi a ɓoye, to har abada ba za su taɓa bayyana su ne masu yin shi ba. Shi ya sanya idan muka duba Za mu ga daga cikin sahabbai misali akwai Bilal, wanda ya kai wata daraja har ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce, ya Bilal, ka bani labari, wane irin aiki ka kasance kana aikatawa a cikin addinin musulunci wanda kana ƙaunan samun ladansa a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda har ya zama cewa a sanadiyar wannan aikin na ji sawun tafiyar ka a cikin aljanna? Sai Bilal ya ce, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ni dai ban san na yi wani aiki wanda nake fatan samun wannan matsayin ba, face duk lokacin da na yi alwala, ko da rana ne ko da daddare ne, to sai na yi sallah da wannan alwalan, ma'ana ko da raka'a biyu. Shi yasa ba a san kai alwala ba kai akalla raka'a biyu ba. To ya ce wannan, sai manzo sai ya ce wannan shine dalilin da yasa Bilal ya samu wannan ɗaukaka. Kuma Bilal ya kasance yana yin wannan abubuwan hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, shi ya sanya ma har ya tambaye shi, me kake zaton cewa ya kai ka irin wannan daraja? Bayan haka akwai wani bawan Allah, Ali bin Hussein bin Abi Talib, jikan Abu Ali bin Abi Talib. Lokacin da ya rasu, an zo ana yi masa wanka, sai aka samu bayansa ya yi baƙi ƙirin, ya yi wata kanta. A lokacin nan aka gane cewa da daddare shine ke ɗaukar abinci yana rarrabawa a gidajen talakawan Madina. Saboda har wannan abin da yake aikin da yake yi har ya sa bayansa ya yi kanta. Kaga yanzu ba sai ka yi haka nan ba, kila mai dukiya ne kai, kana da yara, kila kuma kana da mota, motar nan ba sai an ma san taka bace ba, ka je ka kai ko ka aika, babu wanda ya san kai. An ta yin haka nan har yanzu akwai bayan Allah masu yin haka. Allah ƙara mana yawan su, kuma Allah sanya mu zama masu ikhlas. Bayan haka yan uwa, har yanzu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu gane cewa yin aiki a ɓoye wanda ba lalle sai an bayyana shi ba yana kai mutum aljanna, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu mutane dangogi guda bakwai wanda ya ce Allah zai sanya su a cikin inuwar ranar alkiyama, ranar da babu inuwa sai inuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daga cikin su ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya zauna shi kadai ya tuna Allah madaukin sarki har ya zama cewa idanunsa suka fara kwalla, ya ta kuka shi kadai ba tare da wani na ganin su ba saboda tsoron Allah madaukin sarki. Sa'an nan da mutumin da ya bayar da sadaka, ya cire da hannunsa na dama ya bayar saboda ɓoyewa, hatta hannunsa na hagu bai ma san cewa hannun na dama ya ba da sadaka, ma'ana yin abun a ɓoye ba tare da wani ya sani ba. Ya ku musulmi, mu sani cewa daga cikin ayyuka akwai aikin da ba yadda za a yi kuma mutum ya ɓoye shi. Misali salloli biyar, wannan dole ne ma mutum ya zo masallaci ya yi sallah cikin jama'a. To mutum ya ƙoƙari ya ga cewa tahowansa da sallan nasa ya yi domin Allah ne, baya neman komi ga kowa in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ma'ana ya samu ikhlasi shine maganin shaitan ya shiga cikin aikinsa ya bata masa irin waɗannan ayyukan da ake yi a abin nan a bayyane. Sa'an nan akwai ayyuka duk da yake na nafila ne, za a so mutum ya bayyana, musamman idan shi wani babba ne, abin koyi ne, ya yi a bayyane domin mutane su gani, ya ƙarfafa su akan irin wannan aikin, matukan baya jin tsoron riya. Shi yasa Allah madaukin sarki ce idan kuka bayyana sadaka kuka bayar da ita cikin jama'a, Allah ya ce madalla da ita. Amma idan kuka ɓoye ta kuka bayar da ita ga fakirai, to wannan shine mafi alkhairi a gare ku. Sa'an nan kuma yan uwa, mu sani cewa shaiɗan yana da sharri iri-iri, ta yadda yake ya ja daga cikin musulmi saboda matuƙar tsoron su na riya, sai ga cewa suna da niyyar su yi wani aiki sai su fasa, saboda kai sai ta aka riya ne. Zai tashi yana so ya nafila, sai ce kai ai shaiɗan ne zai ga mai in kai nafilan nan fare za a ce kai riya, in kai karatun Qur'ani nan za a ce kariya, in kai kaza nan za a ce kariya, sai ce to shikenan ya fasa. To wannan hatsari ne, sharri ne na shaiɗan. Duk sanda ka ji wannan kana so kai wani aiki na alheri, shaiɗan ke nuna ma cewa ka bari saboda za a ce kai riya, to kar ka bi ma shaiɗan. Ka aikata aikin da tsarkakakkiyar niyya da fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa maka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana rahama, Allah ya tsare mu daga sharrin shaiɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara.